To, wa ma'ul mar'ati ma'un raqiqun asfaru yajibu minhu at-tuhur ma'un fa yajibu min hadha tuhur jami'il jasad kama yajibu min tuhur al-haida. Malam ya ce wa ma'ul mar'a, ita mace ruwan da ke fita jikinta na maniyi, ga yadda shari'a ta ce. Ma'un wani ruwa ne raƙiƙun sissira asfar fatsi-fatsi, ba fari ne kamar maniyin namiji ba, nata bai da kauri kamar yadda maniyin namiji yake da kauri. Domin Allah gwani, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah alkhallaqul alim. Shi uba maniyinsa da shi Allah ya halicci ƙashi da ɓargo da jijiya da laka da gashi, afwan, da tsoka. Ita kuma mace nata maniyin da shi Allah ya halicci ruwan jikin mutum da fatar shi da gashi. To in kuka duba da kyau za ku gane hikima in Allah ya so. Karatunmu da ya gabata an gaya mamu yadda maniyin namiji yake kakkaura ne. To kaga an halicci abubuwa ƙarfafa da su. Ita kuma mace nata yanzu gashi an gaya mamu sissira ne, sai aka halicci wasu abubuwa waɗanda yake su ba sa buƙatar ƙarfi, su kamar kayan kwalliya ce ma jikin mutum. Kaga ai fatar jikin mutum da gashin jikin mutum da ruwa na jikin mutum, duk waɗannan ai kayan kwalliya ne. To ku dubi hikimar shari'a, aka karantar da mu yadda ko da maniyin ya taɓa ta za ta iya ganewa. Fa yajibu min hadha, yana wajaba daga wannan da na gaya maka, dahur jami'il jasadi, wanke dukan jiki, a tsarkake dukkan jiki. In mani ya fito wajibi ne a yi wanka, kama ya ji min duhur haida, kamar da yake wajaba daga wankan haida. In mace ta yi al'ada, al'ada ta ɗauke, to wajibinta ne ta yi wanka. Wannan wanka bayan zamowarsa ibada, kana kuma amfani ne gare ta ita wacce ta yi al'ada, ko kuma wadda in namiji ne maniyin ya fito masa, in mace ce maniyin ya fito mata. To wankan yana maida wa mutum ƙarfin jikinsa da nishaɗin jikinsa, yana cire masa ƙarni da wari da ɗoyi. Shi ya sanya kuke ganin mu musulmi in muka taru, ko ana zafi ko min yawa mu, ba za ka ji wari da ƙarni da abin nan ba, saboda wankan janaba da muke yi. Haka su ma mata suke, in suka taru inda suka taru ba za su ji wari ba, saboda su musulmi ne, suna wankan haila, suna wankan janaba. Amma in arna suka taru, ko ba ma taruwa ba, ko shige ta ta yi kawai, iska sai ta kawo ma wani irin ɗoyi malam, kamar kana gefen salga. Allah ya sauwaƙe, Allah ya ƙara mana imani. To anan wannan wanka, kamar da bayani ya gabata, dukkan jiki za a wanke. Ita mace ba za ta walwale kitsanta saboda wankan janaba ko saboda wankan ɗaukewar jinin haihuwa ko ɗaukewar jinin haila ba, sai dai in ta zuba ruwa a kanta za ta dinga bubbuga gashin don ruwa ya je ƙarƙashin gashinta. Shi ya sanya malamai suka ce bai halatta ba mace ta yi kitso da zare, domin in ta ɗaure kanta da zare to ba yadda za a yi ruwa ya shiga cikin wannan gashi har ya je ƙarƙashin gashinta. Saboda haka in ta yi wanka, wankan bai yi ba. In ta yi wanka, wanka bai yi ba. To in wanka bai yi ba, kaga ba magana alwala kenan, ba magana sallah, abu ya ɓaci. Allah ya sauwaƙe. Don haka alhamdulillah, Mun waye gari yanzu mata Allah ya ba su wannan ilimi, ba ka ganin irin wannan kitso na zare, an riga an wuce lokacinsa, domin an yi shi ne a da ba a sani ba, yanzu kuma Allah ya sanar an daina. To Allah ba da lada. Fa yajibu minhu alwudu'u. A'a, wa amma damul istihada, amma jinin istihada, in muka ce istihada jinin rashin lafiya, mace ce misali al'adarta kwana 3 take yi, muƙaddari haka. To yanzu wannan wata ta Jumada Saniya sai ta zo, to ta riga ta saba kullum 10 ga wata take al'ada. To da 10 ga wata ya zo sai al'ada ta zo mata. To tunda kwana 3 take yi, takon 3 sai al'ada bata ɗauke ba, to sai ta ƙara kwana 3. In ka haɗa 3 da 3 6. To da ta ƙaro 3 sai al'adar bata ɗauke ba. To sai tunda za ta duba jinin, kamar ta sanya wani kyalle fari a gabanta, to in ta fito da shi, in ta duba za ta ga jinin ya canza kala, ya canza daga jinin al'ada da ta saba sani ko ta saba gani, ya koma wani kala daban, kuma za ta ji shi yana ƙarni, yana wari, ba irin na jinin al'ada ba. To rashin lafiya ce. To yanzu sai ta yi wanka, ta ci gaba da dukkan ibadodi da ka sani, sallah, azumi, zuwan miji gare ta, duka ya halatta. To in Allah ya kai mu tana na a cikin wannan hali, jinin bai ɗauke ba, Allah ya sawaƙe. To ita kamar da bayani zai zo, hukunci zai zo in Allah ya yarda. Kowace sallah za ta yi, da misali a ce ta yi azahar, a iya sanin ta alwalarta tana nan, ga la'asar ta zo, to abin da ake neman ta da shi shine ta je ta kewaya ban ɗaki, sa'an nan ta zo ta sake alwala. Da ita da mai salisul baulu hukuncinsu ɗaya, wanda yake da rashin lafiya ta yayyan fitsari, abin nan fitsari. Ina fata an fahimci wannan. To a nan ga Rajab ya zo. To in Rajab ya zo ya tsaya, tun da dama ita kullum 10 ga wata take al'ada, to da in Rajab ya kai kwana 10, da za ta duba za ta ga jinin ya canza kala daga wancan kala na rashin lafiya ya koma kalan jinin al'ada. To sai ta zauna a Rajab kwana 6. Yanzu al'adarta ta canza daga 3 ta koma 6. To da ta zauna 6 sai al'adarta ba ta ɗauke ba, sai ta ƙaro 3. In ta ƙaro 3, haɗa 3 da 6 nawa za ta baka? 9. To in ta kai 9 ɗin nan, in ta duba za ta ga jinin ya canza kala. To ko ya canza kalar ko bai canza ba, ita yanzu dai ta gama al'adar ta kwana 9, sai ta yi wanka ta ci gaba da ibadodi kamar da bayani ya gabata. Ana nan ana ta neman magani, ana addu'a Allah shi warkar. To in Sha'abana ya zo, in 10 ga Sha'abana ya zo, in ta duba za ta ga jinin ya canza kala, ya koma na al'ada. To dama ita mai al'ada kwana 9 ce yanzu. To da ta zauna kwana 9 jini bai ɗauke ba, sai ta ƙaro 3. In ta ƙaro 3 akan 9 zai ba ta 12. Haka ne? To daga nan sai ta yi wanka ta ci gaba da ibadodinta. To yanzu Ramadana ya zo, Ramadana da ya zo, to yanzu in 10 ta ga Ramadana za ta ga al'ada jinin ta koma kala irin na abin kala irin ta al'ada. To sai ta zauna kwana 12. Da ta zauna kwana 12 jini bai ɗauke ba, sai ta ƙaro 3. In aka ƙaro 3 akan 12 za ta ba da 15. To shi kenan yanzu sai ta yi wanka ta ci gaba da neman magani. To in Shawwal ya zo, ita mai al'ada kwana 15 ce, ba a ƙara kwana 1 daga nan. Wannan shine ma'anar a ƙara kwana 3. Amma 'yan uwa na almajirai sai suna hukunci cewa a wata ɗaya za a yi ta ƙara 3, za a yi ta ƙara 3, za a yi ta ƙara 3 har akan 15. Akan hukumun lahu ba haka ba ne hukuncin. Ina fata a fahimci wannan da kyau. An gane ya jama'a? To Allah shi warkar da marasa lafiya inda duk suke.
Yajib minhu alwudu'u, saboda haka alwala na wajaba daga gare shi, shi me shi jinin istihada. Haida daban, istihada daban. Haida an riga an santa, ita ce al'adar da Allah ya kaddara tun daga kan na Hawwa'u. Allah haka ya halicci mata. Amma istihada jini ne na rashin lafiya, to alwala na wajaba gare shi. Wa yusahabbu laha, an so gare ta, wa lisalisil bawl, ga mai yayyan fitsari, an ya tawadda'a, su yi alwala, li kulli salatin, ga kowace sallah, kowace sallah su yi alwala. Wa yajibu alwudu'u min zawal al-aqali bi nawmin. Alwala na wajaba da gushewar hankali saboda baccin da mai bacci yayi, domin mutum ya yi bacci bai san halin da yake ciki ba. Allahu akbar, Allah gwani. Ya Allah, ku dinga yi wa Allah kabara mana in aka yi ko da tsada a gurinku. Kun gani, in kana zaune kamar da muke zaunan nan, to kowane mutum cikin mun nan duburan shi kamar da irin lalitan nan ta da, an san irin lalitan nan ta mutanen da ko iyayenmu da kakanninmu da ake sa kuɗi a zuge, ko mai sunanta, mai zare ko? To in aka ja, ai kaga tsukewa take yi. To wanda yake zaune, to duburarsa ta tsuke, don haka tusa ba za ta fito bai sani ba. An gane? Sai dai in ya samu rashin lafiya, amma in dai lafiya shi kalau, to tusa ko kwacewa ta yi zai san ta ƙwace. Amma banda mai bacci, dan in mutum ya kwanta bacci, to waccan tsukewa ta dubura sai ta sake, shine ido yake rufewa. Dan bacci ba ido yake ba, a kunna bacci yake. Mutane sun ɗauka bacci a ido yake, ba a ido yake ba, kunne ne yake da bacci. Wadarbana ala azanihim fil kahfi sinina adada. Kun gane ko? Saboda haka ba ido bacci yake ba, a kunne yake. To in kana farke ne, to shine a tunda dubura ta, kana kwance kana bacci, to dubura ta buɗe, ido sai ya tsuke. Da ido yake, da bacci a ido yake, to da duk abin da ake zaka ji. Amma da yake bacci a kunne yake, sai a shigo baka sani ba, sai abu ta baka sani ba, sai a dawo abin da ka aje baka sani ba. Kun gane wani ya jama'a? A to Allah shi taimake mu. Ina ne? A mustalqalin, bacci wanda yake mai nauyi, au igma'in, ko farfadiya, wanda ke da ciwon farfadiya yayi alwala, kahin ya yi sallah sai farfadiyar ta bige shi. Allah ka sauwaƙe. To in ya dawo hankalinsa, wajibi ne ya sake alwala. Domin kun san hikimar, ya jama'a, mai bacci ɗin can a sadda yake bacci ya san ya yi tusa ko bai yi ba? Ai ba zai iya sani ba. To ita ta sanya aka ce ya sake alwala. Shi kuma wannan mai farfadiya, a lokacin da farfadiyar ta bige shi, ya san me yake ciki? Watakila ba ya taba al'aurarsa, wanda taba al'aura na daga cikin abin da ke wajabta sake alwala. Watakila ya taba al'aurarsa bai sani ba, watakila ya yi tusa bai sani ba. Don haka in ya dawo hankalinsa, waccan alwala da da ya yi ta warware, yanzu sai ya sake wata. Au sukurin, ko maye. Mayan nan ko da da halal ne, ko ruwa ya sha, ko ruwa ya sha ya yi maye. An gane? Sai dai kawai da mun zo magana aure ne, sai mu nan ne za mu zo maka da bambanci tsakanin wanda ya sha ruwa ko ya sha fura ko ya sha zuma ko ya sha nono ko ya sha madara sai ya yi maye ya saki matarsa a cikin mayan, da wanda ya sha giya ko ya sha ƙwaya ko ya sha wiwi sai ya saki matarsa, suna da bambanci ga shari'a. Ya jama'a, tambayar ku nike, madara mai ce a gurinmu? Halal. Nono fa? Fura fa? Ruwa fa? Kunu?
To da ba tun da ke ka sha abin da yake halal, to wanda ya sha abin da yake halal sai ya yi maye, sai ya saki matarsa, ba ta saku ba, ba ta saku ba, matarsa ce. Amma wanda ya sha giya, dama giya ya san aikinta, na'am, da ƙwaya, masu sha Allah ya sa su daina sha. Ina fata an fahimta. Kun ga da bambanci. Sa in aka zo shari'a ana buƙatar ka kawo hankalinka. Fiqhu kamar lissafi yake, in baka da ƙwaƙwalwa mai kyau sai a yi ta karatun, ƙwaƙwalwa ga ba za ta abin da ba za ta yi rikodin ba. A wata kabu da jununin ko kuma bigewa aljani, aljani ya bige shi, ya da kabu da shaidanu min mas nasan alqur'ani ya zo da wannan, shine malam ya ciro. In ya zama aljani ya bige shi, ya zama ya yi alwala kafin ya sallah, sai aljani ya bige shi, to yanzu in ya dawo hankalinsa wajibi ne ya sake alwala. Wa yajibul wudu, alwala na wajaba min almulamasa, daga shafefeniya, lillazza, dan jin daɗi. Ya yi alwala sai ya shafi jikin iyalinsa ya ji daɗi, ita ma ta yi alwala a sadda ta shafi jikin mijinta ta ji daɗi, to alwalarsu duka ta walwale, shi ya sake alwala.